Kana cikin harkar fim ɗin nan kuma tun kana irin da ƙananan shekaru har zuwa yanzu kana matashin kake harkar nan. Ya kake kallon yadda harkar fim ɗin take da shekarun baya zuwa yanzu?
Eh to, na faffaɗa, wallahi azim, harkan fim yanzu sai dai mu ce alhamdulillah. Ina mai tabbatar maka da cewa abin da ɗan fim yake samu a wata ɗaya, wallahi azim, director a ministry, wallahi azim, bai isa ya same shi a wata ɗaya ba.
Tun daga matakin jiha har tarayya.
Wallahi tallahi, mutumin da ya shekara 20 yana aikin gwamnati bai sai karɓa abin da ɗan fim yake karɓa a wata ɗaya ba. A matsayin albashi dai, kamar yadda zan tafi location ne aiki a biya ni, na ƙara zuwa ne wani a biya ni, kuma gaba ɗaya a cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan ina maka takaita maka ne a cikin kwana 10. Idan jarumi zai yi fim biyu, wallahi azim, a wata abin da zai karɓa, wallahi darakta ba zai karɓa ba.
Na wata ma'aikata.
Na wata ma'aikata, albashi dai wanda za ka yi aiki a biya ka.
Eh, a ce albashin ka dubu kaza ne.
Wallahi azim, darakta a masana'anta a Najeriya ba zai karɓa ba.
A iya cewa ci gaba ne yanzu.
Kwarai ma kuwa. To ya a'a, an inganta payment din. Cost of production din ya ƙara ƙaruwa, maganin millions of naira ake. Ka gane me nake nufi? Ko yan kallo na sani cewa suna ganin abin a zahirance, yanayin yadda ake kashe kuɗi a production ya bambanta ma da yadda ake yi a baya. So kaga kenan hakan ya nuna cewa jaruman da suke ciki da ma'aikata ma, wallahi in ka ji yanzu mai yin san wannan sauti, idan ka ji abin da yake karɓa a fim ɗaya, sai kai mamaki. So alhamdulillahi, kuɗin da ake samu ya isa ka riƙe kanka, ka riƙe yan uwanka, ka ci, ka sha, ka biya wa kanka kuɗin makaranta idan kana in kana da mata da yan uwa, duka ɗau nauyin su.
To amma wannan magana da kake yi, ba kowane jarumi yake samu haka ba, saboda zargin da ake yi, idan irin kamar a ce kai kana FKD, idan ba dan FKD bane ba a yi da shi, idan kana ɓarayin Adamu in ba ya kake kallon wannan zargin da ake yi?
Eh to, gaskiya idan na ga wayannan abubuwan a social media, abin na matuƙar tayar min da hankali. Ni na san son rai ne. Ka fahimce ni? Babu yanda za a yi ana budgeting a fim over 20 million to 50 million, ka kira jarumi ya zo ya maka kwanaki, wai a ce ka kasa ɗaukan abin da yake reasonable ka bashi. Idan da ana yin wannan Mai gwaɓi.
Wani abu mai gwaɓi.
Idan da ana yin wannan, zaka gane, zaka ga cewa budget ɗin na da bai da yawa, amma yanzu budget ɗin na da yawa. Idan yanzu a Kaduna za ka yi shooting, ka ɗauko mutum daga Kano, ka gane me nake nufi? Ya baro gidansa, ya baro iyalansa, ya zo ya maka aiki. Kai ka san cewa duk rashin adalcin ka, sai ka ɗauki abin da ya kamata ka bashi, ka baro shi da garinsa. Ka gane me nake nufi? So wayannan maganganun da ake faɗa, wallahi san rai ne na wasu daga ciki. Amma maganar wai producer ya ɗauko ka, duk rashin ƙarfin producer a masana'antar fim ba zai ɗauko wannan cikin cincin da ake magana wai ya ɗauko kai baka ba.
Dubu 3,000.
Eh, kaga wannan maganar, idan mai kallo zai wa an ce idan mai faɗan magana wawa ne, kaga shi mai ji ba wawa bane. Abin da nake so ka gane shine 2,000, 3,000, yanzu idan ka kira ni aiki, ina da hakkin in ce maka, nas nawa za ka biya ni? A'a, kaza zan baka. A'a, ni ba zan yi a kaza ba. Fim aini na zaɓa wa kaina, ba dole za a yi min ba. Ka gane me nake nufi?
To amma ana ganin wasu producers ba sa son haka. Sun fi so a yanzu inda Anas ya shan Shamsu, sai in ce dan Allah kana da 5, bari inda dan zo. An ce a wasu producers suna cewa ba sa so a tambaye su nawa za a biya.
Wallahi desperation ne na wasu. Ni idan za ka yi aiki da kai, zan tambaye ka nawa za ka biya ni. Idan ka ga abin da za a biya ka ko abin da za ka samu bai maka ba, sai ka bari. Yau da gobe in ka ga baya maka, sai ka canza sana'a.
A iya cewa su producers ba sa so ana tambaye su nawa za a
To shi kenan, kaga kenan kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Idan ka lissafa rayuwarka na yau kake kashewa, abin da kake aiki kuma ba zai iya ɗaukan nauyinka ba, sai ka canza Sai ka canza sana'a.
Kuma ka ɗauke shi sana'a.
Ni yanzu idan fim bai biya na, sai na canza. Amma ka gani a yanda nake, I'm doing well, alhamdulillah, da abin da nake samu.
To amma tambayar da na muka ciki na cewa ana ganin cewa ita harkar fim ɗin, in ba a yi da kai nan gidan, duk yadda fim ya kira ka ba za a yi da kai ba. Irin a ce Shamsu ɗan iya ya iya fitowa ƙanin mai gida ko ya fitowa ɗan soyayya, in dai baka cikin wanda ake yi da kai a unguwa a ɓarayin ba a fito ba a kiran.
Eh to, wannan za mu iya kiran shi kaman son zuciya ne. Wasu suna yin fim ne based on alaƙa, ba cancanta suke dubawa ba. Akwai producers da zaka ga sun yi fina-finai, zaka ga ko a comment section zaka ji 'yan kallo suna ƙorafin cewa wane bai dace ba, wane bai dace ba. So Wasu alaƙa suke dubawa, wasu kuma cancanta suke duba, amma professionally an fi son ka duba cancanta ba alaƙa ba. Yau ko bana da ma'amala da kai, idan labari na ya kira ka, na tabbatar da cewa za ka iya portraying abin da karaktan yake magana, kai ya kamata na kira. In ma gaba muke da kai, na ajiye gabar a gefe in ce, "Wani, wallahi fim ɗina fa ya kira ka, ka zo mi wannan fim ɗin saboda kai ne karakter daidai da muka gani za ka iya isar da sako domin fim ɗin ya isa saƙon da ya kamata."
Ita sana'a ma ba ta da gaba ai.
Sana'a ba ta da gaba. Ka gane me nake nufi? Yanzu akwai jarumin da za ku zo kuna yin fim da shi, ba kwa ma magana, amma aiki ne ya haɗa ku. Kai ni da kai za mu zauna haka, ni da kai ba ma shiri, kila gaba muke, amma za mu yi acting ɗin mun aka yi cutting, kai tafiya ka ne tafiya ta.
In kuma ka nuna akwai faɗa, kai ta shafa, to kai zai nuna.
Yau wato shine.
To amma babban matsalar ita ce har yanzu wasu ba su yarda da cewa fim shi yake kiran mutum ba sai in akwai alaka. Wani irin nakasu yake kawo muku a cikin wannan harka?
Eh, zaka ga akwai fim ɗin da zaka kalla ka ga gashi storyline ɗin na da kyau, amma sai ka kasa ganin ya kai inda ya kamata a kai. To shi ɗan kallo ba zai gane ba, zai ɗauka labarin ne kai bai da kyau. A'a, jarumi yana taɓa fim. Idan ka ɗauko mutum ka ɗaura shi a gurbin da ba nashi ba, sai ga dai labari na da kyau, amma kuma labarin bai isar da saƙon yadda ya kamata ba.
Ga mota har mota ba da
Bala, to kaga karaktan ya kasa portraying abin da ake so a gani kenan 100%. Wannan yana taɓa fim.
Yanzu kana cikin harkar fim ɗin da ta Kannywood ka daɗe. Yanzu da za a baka dama, me za ka fara gyara a harkar Kannywood?